Gwamnatin Gombe ta biya wa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 13 kuɗin rajistar shiga gasar cin ƙwallon ƙafa ta Nationwide League One Plus na shekarar 2024. Da yake gabatar da lasisin buga wasan ga ƙungiyoyin a ɗakin taro na Kwalejin Horar da Jami'an Jinya da Ungozoma da ke Gombe a ranar Asabar, Kwamishinan Matasa da Wasanni ya ce hakan zai ƙarfafa gwiwar matasa a harkar wasannin jiha.
Kuma dukkanin mutane da suka yi organizing wannan abu, irin su Malam Hashimu da shi Chairman Sarma na FA da sauran manya-manyan organizers su Murtala, duka muna musu jinjina for their tireless effort wurin improving youth in su zama very productive. Sannan ku waɗanda aka yi wannan rijista aka zaɓa, to daga yau fa ido ya dawo kanku, domin a cikinku ne yanzu muke buƙatar Gombe United ɗin nan, Doma United ɗin nan, har su Kano Pillars, har ko ina so muke suna zuwa Gombe kawai suna ɗaukar 'yan ball. Da dukkanin club club da muke da su a Najeriya, so muke Gombe State ta zama yadda a zo ana duba 'yan wasa a Gombe State.
A nashi jawabi, shugaban ƙungiyoyin da ke buga rukunin gasar ta Nationwide League One Plus a jihar Gombe, Hashimu Ibrahim, ya yaba wa gwamnatin jihar kan ƙoƙarinta na bunƙasa harkokin wasanni, musamman ƙwallon ƙafa.
Ranar Juma'a da ta wuce waccan za a rufe registration na jihar Gombe, na Najeriya gaba ɗaya na registration. In banda Police da Zaki Mai Riga, ba wanda suka biya a tun 13 nan. Allah da ikonsa na same shi a gida da ni da Murtala Sambo, mun roƙe shi don Allah don Annabi ya taimake mu ya yi sababin club club ɗin Gombe a musu rijista. Ya yarda, ya ce, "Mana Hashimu, ku je a rubuta a kawo min yanzu." Muka rubuta muka kawo masa, ya ce nawa nawa ne kowane club rijista? Muka ce 300,000 kowane club za a biya musu. Ya ce ku je ku rubuta ku kawo min. Kuma wallahi mun kawo masa, kwana ɗaya tak ya je ya ga mai girma gwamna kuma ya ba shi. Saboda haka, mai girma kwamishina, wallahi muna alfahari da kai 100%. Mu masu harkar ƙwallon ƙafa na jihar Gombe, ba wai mu kaɗai ba, har da 'yan uwanmu 'yan State League.
Wasu jigogi a harkokin wasannin sun roƙi gwamnatin jihar Gombe da ta ƙara ƙarfafa gwiwan ƙananan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa don samun bunƙasuwar wasan.
Akwai ƙannenmu 'yan State League, duk da na ji an yi ta maganganunsu, to muna so da Allah su ma a tsaya musu kai da kafa a tabbatar sun zama rajista, kamar yadda ɗazu aka ce idan babu mu babu Gombe United, to mu ma in babu su babu mu. So abun a jone ne, hawa bisa hawa ne. So da Allah muna godiya, muna godiya a madadin dukkan ƙungiyoyin nan. Allah sa kuma kowa ya koma gidansa lafiya, a yi kuma hutun ƙarshen mako lafiya. Mun gode.
Taron ya samu halartar kwamishinoni, manyan sakatarorin ma'aikatu da ƙungiyoyin wasannin ƙwallon ƙafa da masu ruwa da tsaki a harkar wasanni na jihar Gombe. Hassan Lawan Koli, WTV.